Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga gidan TV Sunna TV. Mata, wannan shiri domin ku ne. Muna nan tare da wannan malamar mun nan, malamar mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Malama, marhaban da zuwa Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta, masha Allah. Kamar da nake cewa kullum, duk lokacin da nake cikin ajin malama ba na son bari, domin kuwa darussa ko ta ina za ka fahimta, za ka yi gane yadda ake biyayya namiji, yadda za ka gyara jiki, yadda kai kanka za ka dawo ziza. To idan wancan sati ba ku mance ba, muna bayani ne yadda kafin a kai amarya irin gyare-gyaren da za ta yi. A wannan lokaci malama ta taɓo yadda za a gyara da kuma gyara jiki ba tare da ma sai ka kashe kuɗinka ba, wato abincinka maganinka. To yau idan Allah Ubangiji ya ba mu dama, za mu duba yaya ake huɗuban aure, yadda kafin a kai amarya wace irin huɗuba iyaye ya kamata su yi, especially wannan huɗuba ga mata. Ana huɗuba wa mazajen angwaye kuma ana yi wa amare, amma mu a nan za mu duba ɓangaren mata ne. Malama, da ki ga a cikin al'adarmu ne zan ce ne, wanda za ki ga in za a kai amarya sai a motoci sun zo suna jira, an lulluɓe amarya kafin a fita da ita, yan kususu sun zo, sai a kawo ta wajen baba, a kawo ta gwaggwanni, a ce ki haƙuri, gidan aure ne, kaza kaza kaza, yi na yi bari na bari. To malama, wannan yi haƙuri, yi na yi bari na bari nan kan al'ada ne ko addini?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, wanda ya ƙara kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka mai farin jini, wato Sunna TV, leka gidan kowa.
Kowa.
Idan mai kowa mai komai ya yarda, za mu yi ci gaba da darasi kamar yadda muka saba. A gaskiyan al'amari, huɗuba na haƙuri yana za mu ce addini ne, because ana ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Amma yanda muka ɗauke shi al'adance muka zama da shi, ba haƙurin da ya kamata a gaya wa amarya shi ake gaya mata ba. Gaskiyan al'amari, sai ki ji a ce ina yi bari na bari. Macen da take kaman kina digon mani, tun kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika girma tun kina yar jaririyanki, a cikin kai shekara 16 zuwa 18, 20, 20 da wani abu an aurar da ke, baki taɓa sanin kowa ba, sai a ce kuma wannan mutumin ya fi iyayenki daraja, gidansu ya fi gidanku daraja, komai zaki sai kin tambaye shi izini.
Sai kin Tambaye shi.
Kuma kawai in aka buɗe baki aka ce miki ina yi bari na bari, ba za ki gane ba.
Shi kenan. Haka.
Tunda lokacin kawai soyayya ce a gaban ki, kike kawai a ke abin da
Haka. Ba kya ma bukatan a ce haka.
Saboda haka in kika ga kamar ana ce miki yi haƙuri, ina yi bari na, kamar an cuce ki.
To haka ne.
Yana buƙatan a buɗa shi a gaya miki. To a cikin huɗuban iyaye da suke wa 'ya'yansu, akwai Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib, ya yi wa 'yarsa huɗuba lokacin da za a kai ta aure.
Kai ta.
Abu na farko da ya ce, na hore ki da mummunar kishi, domin mummunar kishi mabuɗin saki ne. Haka ya gaya wa 'yar, abu na farko da ya gaya kenan.
Na farko kenan.
To sai mu buɗe duba mu gani me ake nufi da wannan mummunar kishi. Kishi dai sunna ce, mutum ya zamanto yana da kishi, kina kishin mijinki, miji yana kishin matarsa.
Haka.
Sunna ce. Yawwa, bara ka zauna kara zube babu kishi, amma wani irin kishi?
Kishi.
Kishi akwai na halacci, akwai na haramci. Kishi akwai mai kyau, akwai mummuna a kishi.
Haka.
Na kishin da zaki na mijinki shine ki zamanto mai kwalliya, ki kare masa idonsa, ki kare masa hancinsa. Wannan kenan. Kishi ya zamanto an zo an sami gidanki lafiya kalau, ya baki amana, kin tsare masa amana.
Sosai.
Duk abin da zai bata masa rai ba kya so ya bata masa rai.
Haka.
Lokacin da yake bukatan ki ya sami ki a cikakkiyar ya mace.
Haka.
Haka kina nan kina tare ganin sa, tare jinsa da wayewa, kina ƙoƙari.
Haka, Sosai.
Ba irin mummunan kishi da ki gani kamar kin tsara komai ba, kina gani kamar zaki mallake shi ƙarfi da yaji saboda kishin ki. Ki je yau a baki wannan tsatsaban, gobe a baki wannan tsatsaban. Duk bokan da aka ji shi, duk inda boka yake ko ɗan tsibbu, duk inda yake a kina nan a wurin.
Sai an je. Haka.
Kin ga ya zama matsala.
Haka. Kai.
So abin da zaki a wannan shine, ko kuma yanzu kamar wani yayi da aka samu, ki ga mace ta ɗauki wuƙa ta kashe mijinta, uban 'ya'yanta.
Kai, malama na ba akwai abun damuwa sosai fa.
Ko kuma masifa ce babba. Ta ɗauki wuƙa ta kashe mijinta.
Wai dan kishi ko dan a ce an gan shi da wata. Ki ga mata ta ɗauki guba ta sa wa miji a cikin abinci. Ki ga mata ta ɗauki guba da ake sa wa bera ta sa masa abinci ya ci ya mutu, mutum ɗan adam. mijin aurenki, wai kuma wannan wai a sunan kishi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sosai fa. Sosai.
Ki duba ki gani, ki je ki ga yara ƙanana, wata yadda ta yi wa mijinta yankan rago, yankan rago ta masa har lahira ta bashi.
Inna lillahi wa inna Ina za mu je mata?
Ta sa masa maganin bacci a cikin shayi ya sha, ta masa yankan rago, ta kwabi ta masa yankan rago. To ki duba irin wannan, kin ga ya zama masifa ko? To kishin a cikin wannan ma ina tunawa wani bawan Allah haka ya auri wata.
Sosai kuwa.
Da ya auri wata yarinya haka, ya auri wata yarinya, ana tafe ana tafe, ashe bata iya girki ba, bata iya komai ba. To kin ga irin soyayya na farkon na a wata 3 na farko ya ɗauke ta su je restaurant, su je ina ana cin abinci, kuɗi ya ƙare.
An yi haƙuri.
Dan ba a ɗaure a haka ba. Yau ya ce za ka zo ka ɗan siya shinkafan ka ai manage.
Ina kuwa. Ina kuwa.
Yau a ce kuna yawon nan, gobe kuna yawon can. Ƙarshe kawai abin da ya yi sai ce to tun da haka ne bari ya riƙa kai kwanan abincin su gida ana sa musu. Ya kai layi, eh.
Gidan iyayen shi.
Baban shi kullum zai wuce sai ya ga kwano, ya ga kwanon nan a layi kusan kwana 4, irin iyaye masu lura. Ya san su ake ba abinci a gidan. Kawai ya leƙa kwano sai kawai sai ya ga kwanon nan kwana 3 kwana 4 kwano na layi. Sai ya tambaya ce, ni kan wannan kwanon waye ne kan a gidan nan na kaman bakon kwano ne? Sai aka ce ai kwanon wane ne da ya aure ai. Kwanon wane, eh, shi yayi aure kuma matan ba lafiya ne, aka ce lafiyar ta kalau. Ya ce to bari in je in ga me yake faruwa. Ya kama hanya ya ɗauki mota ya tafi gidan, ya je ya same su, ai mun yi maka aure ne don mu huta. Ka kawo kwano yau, ka kawo gobe, Matarka ba.
Gobe ba zai yiwu ba.
Ba mu saka a gida ba, mun saka daban don ku samu walwala, ku samu sukuni da kai da iyalinka, kuma za a riƙa kawo ka, ya zama tashin hankali ai. Sai ya ce mata, ya ce watakila kayan abinci ne babu. Ya sa ƙannan suka zo suka wanke fridge, aka gyara, aka sa abubuwan da ya kamata a sa. Shikenan ya san bata iya ba, akwai makotansa haka. Sai ya je ya roƙa aka bashi wata yarinya aka tana zuwa tana ta dafa masa abinci a gidan. Idan ya fito, saboda kyautata masa da take yi, zai dan mata kyauta, zai dan mata wasa. Tana kallon sa ranar ta window. Sai ta ce masa, daga yau in ka sake wasa da yarinya ka zan kashe ka inda wacce ta kashe mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kawai sai ga baban kuma yana tafiya gidan, sai ya ji. Baban ya ce, me sake kashe shi? To kafin ki kashe shi zai sallame ki, dan ni da na haifa ɗana ban haife shi don wata mata ta kashe shi ba.
Kin ga inda zuciya mata sanadin aure.
Yawwa, Shikenan sai ya ɗauki takarda ya ba wa yaron, yaron ya rubuta saki. Bai ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauke ta a mota ya mai da ita gidan iyayen.
Gidan iyayen.
Ya mai da ita gidan iyayen, sai ya ce to gashi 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 abin da ya faru, kuma ga saki, ɗana ya sake ta, kuma yarinyar ku tarbiyya. Kin san Hajiya Bilkisu, da aka koma kwashe kayan yarinyar nan, an samu tukunyanta da datti har yayi tsutsa. Tukunya
So ba ma girki ne kawai bata iya ba ma, akwai matsaloli da yawa.
To ki gaya min yanzu wannan ne za ta zama uwa idan ta haihu kuma tana kishi, tana ikirarin tana son mijinta?
Ina kuwa.
Ai soyayyar miji shine ki iya komai ya samu nutsuwa da ke.
Sosai.
Duk in ya je akwai wannan jazzaban, wannan magnetic force din tsakanin ku is there. Duk inda ya je zaki ga kawai ya ga mata turare haka ya ce kamar na mata na. Ya ji abinci, kai wannan abinci na mata na ya komai ba shi da example sai matarsa.
Na mata ya fi haka, Haka.
Wannan shine mata ai.
Shine sosai.
Mata shine mata. Sannan abu na biyu da ya faɗa shine ya ce kar ki yawaita mita da ƙorafi. Ke kenan kullum an yi abu ki yi ƙorafi. Zai yi wa maman shi zani ki ƙorafi, zai yi wa baban shi ki ƙorafi, zai yi wa danginsa kyauta ki ƙorafi, an yi baƙo a yi ƙorafi, maƙota ki ƙorafi, ya ɗauki kuɗi ya baki ki dinga mita ki ce ya yawa. Har ya zo ga in zai kyauta ya riƙa ɓoyewa.
Yayi kaɗan.
Amma in na gidanku ne kina haba-haba ki ɓoye. Ke kenan komi sai kin yi mita a kai. Bai dawo da wuri ba, ba za ki yi waya ki tambaye shi me yasa yau ka daɗe, na damu, Allah sa lafiya, ba za ki wannan ba. Kai kenan kai dare za ka zo ka same ni magana ba fasali kamar ɗanki. Ke da ke neman aljanna a aure, kina irin supernatural woman ɗin nan, super woman, kina nan kin fi ƙarfin sa. Wannan kuma kina ikirarin ki ce wai wani abu ne. Sai idan an zo kawai in kika ga mata ko kuma wanda suke waje, in kika ga mata kawai tana biyayya wa mijinta, ki narike, kina kishinta, kina haushinta, kina waye waye. Kin gane irin wannan? Ko kuma ke kina nan da maƙota ki ta ƙorafi, matan wancan ta cika biyayya, ita batta da aji, ita batta da ki yi mana ki tsiratar da kanki daga jahannama.
Sosai kuwa, sosai.
Ki kanki ma.
Haka dai.
To ƙorafi yana cikin abin da yake rage wa mace aji. In dai har mace kina so ki zama mai aji a rayuwa, kar ki zama mai mita, Ki zamanto mai taimakon miji, kalaman ki ya zamanto mai daɗi suna fita.
Mai yawan mita.
Shi yasa Allah ya sanya mana muryar mu ya zama mai daɗi da zai kwantarwa namiji da zuciya.
Da
Ba wai kawai ki zama wata hagaga kamar wata doki ba, ki zama hagaga kamar wata zaki. Bai yi ba fa, bai yi ba. Sa'annan ya ce na hore ki da shafa kwalli. Shafa kwalli abin da ake nufi ki zamanto mai A san mace ki zamanto mai kwalliya, a zo a ganki kin yi kwalliya, a fuskan ki na sheƙi.
Mai kwalliya, Kamar 'yar tsana.
Ga kinan kamar 'yar tsana. You know, remarkable. Idan ya zo gani har baya so ya tashi kusa da ke. Yana tuna fuskan ki a office, yana Allah Allah ya dawo gida. Yana ne ya dawo gida. Kina yin haka.
Sannan kuma ya kamata a riƙa gaya wa mata a cikin huɗuba da za a musu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu zamanto masu koyon aure a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da gidan sahabbai. Mu koyi aure daga wurin. Ba wai kuma mu riƙa zaura muna koya a series ba. Kiga series abin da yake a ce yau a ja mata a cikin huɗuban yanzu da za a yi na zamanin, dole a ja mata kunne akan series.
A littattafai haka.
The series da littattafan Hausa ya kamata a yi Nollywood, Hollywood, wane ne wane ne, dole a ja ma yarinya kunne ta je ta zauna.
Ba rayuwar da ke can shi za ka tarar ba. Wallahi tallahi.
Ƙarya ne ai, to ƙarya ne. Rayuwar gaskiya shine gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Suna na Fadima, suna na Aisha, suna na Khadija, suna nan. Ku koyo daga wurin su. Yadda aka yi haƙurin zaman aure, yadda aka bi maza, yadda aka samu aljanna.
Yadda aka yi gwagwarmaya.
Gwagwarmaya.
Wallahi.
A gurin ya kamata a koya.
Sosai.
Yau zaki zo ki ce ke kin ga wannan series a hana ki sallar magariba, kina magariba hankalinki a rabe, kina Allah da ki gama, ki duba ki gani. Ke ne magariba akwai series, bayan magariba akwai series. Babu azkar.
Sai ki haɗa sallolin.
Eh, babu azkar. Isha ya zo an sa series.
Ba
Bayan sa babu azkar, babu karatun Qur'ani, babu komi a rayuwanki. Hajiya Bilki, babu komi a rayuwanki. Mu duba mu gani. Karatun Qur'ani nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A ce yau ke ba abun kunya ba ne kina musulma, a ce cikin izu 60 ko izu 1 baki iya ba.
Haka ne. Baki iya ba.
Izu 60 ko izu 1 baki iya ba, a zo Fatiha baki iya ba, sutura da zai ishe ki sallah baki iya ba, a matsayin ki na ya mace ki ce zaki ga daidai a gidan aure, wallahi ba a cin bashin Allah, duk wacce ta ci bashin Allah sai ta biya. Kin gane?
Haka ne.
Ina tuna wasu yara wata rana ba na mantawa. Al'iman ɗin Abuja da Al'iman ɗin Lafiya. Su Al'iman ɗin Lafiya sun fi iya Larabci sosai, yara ne ƙanana haka aka zo competition. Su 'yan Abuja suna jin Larabci, suna jin Turanci, amma Turancin su mai kyau shi yafi na 'yan Lafiya.
Na Lafiya.
Da aka zo za a yi wani competition aka haɗa su, sai ɗayan yarinyar kawai da ta fara Turanci na Abuja. Ke na Lafiya,
Lafiya hankali ya tashi.
Sai ƙawarta ta buga ta ce duniya fakat. Ta ce wannan Turancin a duniya ne kawai. Ta tana gaya mata ki zamanto kina alfahari larabci da kika iya.
Fahari da abin da kika larabci Haka.
Ta ce fi duniya fakat. Haka ta gaya mata wannan duk larabcin a turancin a duniya ne. So duk wani gaya da kike akwai ranar kin dillanci. Ki sani akwai ranar da abin da zai cice ki, ayyukan da kike na alkhairi akwai ranar da za su tsaya miki. Ba wai ki zauna kawai kina ta kyalkyal banza kina koyon abin da ba zai amfane ki ba. Wannan shine mu musulmai ya kamata mu san akan tsari muke. Akan tsari muke, musulmai ne mu, mata ne mu, Allah ya halicce mu domin mu bautata masa ne, muna kan tsari. Ba kara zube kawai aka zubo mu ba. Saboda haka duk abin da zaki zama to kina tsarin Allah da bin sunna ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Sa'an nan kuma ta sake mata huɗu da ki yawaita amfani da ruwa, wato wanka.
Wanka.
Hajiya Bilki, akwai wani abin da yake faruwa. Daga zaran an kai mace aure, so tarin yawa suke kamar ta samu yanci. Sai kiga wata za ta kwanta tun daga safe har dare.
Har dare.
Abun mamaki ina gaya miki, Hajiya Bilki, in ta kwanta tun daga safe har dare,
Tana ga ta mallaki gidan kanta yanzu, to me ya saura?
Wata ba za ta yi azahar ba, za ta yi sallar asuba ba sai azahar.
Ta haɗa.
Ki duba irin wannan. Tana kwance. Miji ko yana ɗan ririta ta zai je nemo ɗan abinci a take away ya kawo, ana ririta.
Allah sarki.
Shi dan kar ya ɓaci ba ma zai ce mata kin yi sallah ba. Akwai wani abin da sabon ma'aurata suke, zaki ga mutum ko yana tsaye da sallah dole a samu mata ta gari. Domin matan nan ita ne ake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata wa khairu mata'iha imratu al-imratu saliha. Duk daɗin duniya ba sai wanda Allah ya bashi mata saliha.
Ya bashi mace.
Ya kamata kina da tsari. Shi namiji idan ya samu gida ya samu mace sai ki ga ya zo abubuwa da dama manta su yake. Wallahi manta su yake. Haka ɗa namiji yake. Idan kika zo dole ki zamanto a matsayin ki na ƴa mace an kawo ki, ba duka gida ba ne da water heater. Muna da mata a ƙauye. Ana da yanzu yanda wuta yake da matsalar nan. Me za a yi?
Babu ma.
Za ki iya samun woma da aka woman nan na dafa abinci. Ki tafasa ruwanki ko a itace ko a murhunki, a kufo ɗinki da gawayinki, ki zuba da yamma, ki zuba shi a wannan woman, yana riƙe zafi.
Haka.
Da safe idan ya tashi, tashe shi, kina da alarm. Lokacin sallah ya tashe shi, ɗan shashafa mishi ruwa, ɗan ta a would peck ma a kumatun shi mana.
On the face.
Ɗan kama mishi, ɗan runguma zai tashi.
Zai tashi.
Ya lallaɓa shi ya tashi. Idan ya ɗan tashin nan with nice words a kunnen shi, tell him something to wake him up. Idan ya tashi sallan alkhairi ne muku. Sai alkhairi ne muku.
Masha Allah. Haka ne.
Ya tafi ya je sallah, kafin ya dawo wannan space ɗin ki ɗan samu. Sai ki ɗan samu ki watsa, ki ɗan sa kayan ki, kina azkar, turare na tashi. Kafin ya dawo zai same ki a nutse, ya ji gidanki wani iri. Yana jin ki kai har kin yi wanka ne, sai ya ji nutsuwa. Akwai competition ai, sai ya ji kawai.
Sosai.
Ai Allah yana cewa walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Su ma matan suna son kwatankwacin abin da mazan nan suke. Idan ya ganki a nutse sai ya samu nutsuwa. Hajiya Bilki. Kin gane wannan? Sai ya samu nutsuwa. Saboda haka da rana ya tafi ya kin raka shi, ya ganki da wani kaya, kafin nan kin yi wanke wanken kin yi sharan kin killace gidanki, kin zo kin samu abin da zaki. Idan mai dawowa gida ne ya ci abinci, in za a kai mishi office ne an kai mishi, kin je kin da wuri, ya dawo da yamma, kin tattara kwalliyanki. Ko da suturanki ba su da yawa, kina da tsari.
Kina da tsari, sai ki ga yana sha'awar ki, yana hankalinsa ya dawo gida.
Haka.
Amma ya zo ya same ki, a'a, ke nan ballagaza, magana ma baki iya ba, ba tsari, murmushin ki kamar na zaki. Ha, fasali. Wallahi
Masha Allah, na gaya muku kana aji malama ba ka son ka tsaya. So malama, mun tsaya daidai inda kike ta bayani sharuɗan huɗuba wanda za a yi wa amare kafin a kai su, eh, haka.
Da ya kamata a yi yauwa, musamman ma wannan zamani.
Haka.
Sannan wannan kuma yanzu mun yi huɗubar da Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib ya yi wa ‘yarsa.
Ya yi wa ‘yarsa haka.
To yanzu kuma za mu yi na wata ita ma Balarabiya wadda ta yi wa ‘yarta, wanda shi ma huɗuba ne mai amfani ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Eh.
Idan iyaye za su bi irin wannan huɗuba, yana cikin abin da zai amfana ƙwarai da gaske. Abu na farko ta ce ki zama tamkar baiwa, zai zama miki bawa.
Eh.
Shi an ce da ɗan gari akan ci gari.
Ci gari sosai kuwa.
Haka ne? Idan kika zo ba kya nuna dabarar ki a gari, sai kin nutsu. Ki koya, kin karanci komai.
Kin karanci komai haka.
Ba za ki zo ki fara nuna ɗagawa da iya yi ba.
Ke kin isa.
Mutum zai zo misali yanzu idan ya ce miki wannan kalan baƙi ne, kin san fa ba baƙi ba ne, sai ki ce baƙi ƙirin. A hankali akwai yanda zaki ki gaya masa cewa ba baƙi ne. Kai wani irin baƙi, sai ki mai da shi maƙaryaci. Kin gane irin wannan?
Haka, haka.
Ba haka ake yi ba. Sai ki zama mashi duk abin da yake so kina bi, duk matuƙar bai saba wa Allah da sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kina bi, kina bi, kina bi. Mun gane? Kuma idan aka ce ka zame wa mijinka baiwa, zai zame maka bawa, ba fa irin abubuwan da ake yi yanzu ba ne. Sai ki ji namiji ya zo abin da zai saba wa Allah, ya saba wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ki ji ya ce ki aske gira, ko ya ɗauko wata ido fifi ya ce ki sa, ko kuma ya zo ya ce miki kin saba sa hijabin ki, ya ce kawai ki cire hijabi sai ki sa gyale ki rataya a wuya, ya ce shi, ko kuma zai yi abokanai, abokanansa za su zo, sai kawai ki zo yana shiga cikin gida sai ce ke ga ki fara kyakkyawa ga gashi, sai ya nuna miki ma irin style da zaki sa, kina yin haka ana ganin ƙirjin ki, abokanai na ta kallon ki, ana wayewa wai shi waye.
Sai gele. Sosai kuwa.
Ba fa irin wayannan ba ne, ba irin wannan biyayyan ake nufi ba.
Ba irin wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci.
Wasallam. Haka.
Saboda haka abin da ya kamata ki yi wajen maganan bin miji ya zama mishi baiwa, abin da yake so da zai faranta masa rai, ki zamanto kina da kala kala strategies. Misali kamar kin iya abinci. Wata rana bana manta miji na taɓa zuwa wani program a Abuja, muka je tare, mun je program tare da shi, muka sauka a wani hotel.
Eh.
Da muka sauka, the next day za a fita, zai fita, zai tafi, sai aka kawo wani abinci. Wallahi Hajiya Bilki, kike ganin da yake cin abincin nan sai da na tsorata. Rai na yi mummuna yana ta garzan abinci, yana ta garzan abinci.
Kina imagine me bambancin shi da naki?
Raina, eh, kin gane? Raina ya ɓaci. Sai washe gari sai ya ce mu fita mu je, sai na ce masa kaina na ciwo, ban da lafiya. Da ya fita sai na sauka ƙasa na je kitchen, sai na nuna abinci na ce su koya min. Sai suka koya min.
Eh.
Ɗaya matan yaran tana ta dariya. Sai na ce su koya min, suka koya min. Weekend ɗin da muka dawo gida sai na baza abincin nema. Na baza, na baza. Yayi murna ya ce min kin iya irin wannan abinci? Na ce ƙwarai da gaske na iya ta.
Eh.
Kin gane? To haka mace ya kamata ta yi. Ki koya, ba wai kin ga raina ya ɓaci ba, nuna masa raina ya ɓaci ba.
Haka ne, eh, eh, haka.
Amma sai na yi ƙoƙarin koya. Kin gane? Sai na yi ƙoƙarin koya. To yau abin da muke shi ne sai ki ga mun zauna kawai da miyan kuka. Mun zauna miyan mijinki yana so ya ci edika ko ke ku kin zauna ba za ki koya ba. Kina gani kamar zuban aji ne.
Haka.
Sai an zo aurar da ke saura wata 3 a kai ki aure, kina koyan meat pie da cincin. A nan za ki koyi wannan. Kin gane irin wayannan? Mijinki yana son kwalliya, koya kwalliyar mana.
Haka.
Yana son kaya, kamata mace ta san kayan da mijinta yake so ta sa, yake so ta sa.
Ke ke so.
Yana give him a surprise. Ba a son mace da fuska ɗaya kowane lokaci. Ana son mace ki zama kaman ƙwallo, ba a gane fuskanki, ba a gane fuskanki kaman yaya. Yau idan aka ga kin yi wannan, yana anticipating zai zo gida ce kai ke kan kina nan ka wallahi kaman ɗawisu, kina nan kaman ɗawisu, sai na ce zan yi kaza, sai an jima ganki kaza kaza kaza.
Eh, eh. Uwar kwalliya haka.
Wata rana kawai kayan da kika sa ranar auren ki kawai aga kawai kin sa kin zauna. Ranar anniversary ku ki abincin da yafi so ki jera a table. Mace ana so ta da irin wayannan abubuwan. Ke kenan kin zauna magana ɗaya yaro ɗaya yaro sai ki je mu dai mun tsufa.
Duba me ya saura?
Kina nan kuma da za a je a kawo miki kuma sai ki fi kowa hauka.
Haka.
Kin gane wannan? To wannan shine matsalar. Kin gane shine matsalar. To idan kika yi haka sai ki ga shi ma yana bibiyar ki, yana samun nutsuwa da ke.
Haka.
Wannan shine. Saboda haka in za kina son miji ya zame miki bawa, sai kin yi aiki. Ba rana ɗaya ba ne. Ba rana ɗaya ba ne kike cimma wannan burin. Wata za ta samu a wata, wata a shekara, wata a shekaru. Sai kin yi haƙuri, kin yi juriya, kin zama jaruma. Sai ki zo ki ga kina cin riban auratayya. Ba wai rana ɗaya ba ko kuma ya ba lokaci ɗaya ba ne, da haƙuri ake cin riban auratayya.
Haka ne. Ba lokaci ɗaya ba. Haka ne, haka ne.
Wannan shine. Kuma mun san gaggawa dama daga sheɗan ne. Kuma duk abin da kika yi haƙuri da shi, insha Allah za ki ci ribansa.
Haka ne. Za a cimma buri.
Wannan shine.
Haka ne.
Sa'annan kuma abin da ki zama to mai wadatar zuci. Mai wadatar zuci na Hajiya Bilki, kar ki zamanto kina gane gane. Yau idan mijinki zai zo ya baki abu komin kankantar shi, ki karɓa da murna da fara'a, ki sanya masa albarka, ki koyi da mata magabata. Hajiya Bilki, mata magabata idan mazajen su za su fita, idan suka raka su, Kullum za su tunashar da su, ku ciyar da mu halal, ku shayar da mu halal, kuma da sutura na halal.
Halal. Allahu akbar.
Kar ku ɗebo mana haram, dan za mu iya haƙuri da kunci na duniya, ba za mu iya haƙuri da azabar jahannama ba.
Allahu akbar. Na wutan jahannama.
Ku ji tsoron Allah, su ja musu kunne. Amma yanzu Hajiya Bilki, idan mijinki ya samu position, ba fa za a zo a ce an zo masa jaje ba. Kuma abin da ya kamata kenan, duk girma idan ya samu a zo a masa jaje.
Jaje.
Sai ran da ya gama ana yabansa, a lokacin da za a zo a masa murna, ya fita da mutuncinsa da kimarsa. Ina ga rana mijinki an bashi wani mukami, a zuwa fita EFCC na zagaye gidanku ana danna muku fenti, ku koma ƙauye a wulaƙanta ku, ina rananta?
Wallahi tallahi.
Ƙawaye ki zo kina wani kafafa, kin samu gwalagwalai, kin samu waye, kina kafafa, kina ta yawo a gari, kina fama.
Babu fa.
A zo ki sa mijinki ya shiga abin da za a zo
Sosai, ana da na sani, sosai kuwa.
Wannan bai yi ba.
Haka ne.
Wannan bai yi ba. Saboda haka mata, rashin wadatan zuciyarmu yana ja mana matsaloli daban-daban. Kuma a rashin wadatan zuci shine muke shiga matsaloli, yawon bin bokaye, yawon yan tsubbu, yawon waye.
Sosai kuwa. Haka ne.
Yadda kika ga wata tayi, yana da kyau ki ga macen da take da haƙuri da juriya a gidan ki kokaye ta.
Ki kokaye ta, Haka.
Yana da kyau. Yana da kyau mace ta koyo abubuwa, ta ƙara armashi a gidan aurenta, amma ba ta tawa mijinta tilas ba. Yau an zo ki ce ni yanzu layin exclusive ake yi, kai baka ga shaddan da ake yayi bane, baka ga zanin da ake yayi bane, bai bar ki tsirara ba.
Haka. Wallahi tallahi.
Ki gode wa abin da kike da shi. Kuma kin gani Hajiya Bilki, a taimakekeniya a auratayya, yau wai miji ya taimake mata, mata ta Ba tun yau aka fara, tun zamanin magabata ana yin ta.
Taimaki miji. Sosai.
Taimakekeniya ba ma mazaje ba yau aka fara.
Sosai, Sosai.
Saboda kar ki ɗauka ke kika fara.
Sosai.
Mu duba wata rana akwai lokacin da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, suna da wani su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata tsohuwa ta zo. Tsohuwar nan tana sallama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga Annabi ya tashi irin kamar he so is very surprised, ya ga kamar somebody very important is around, sai ya tashi. Yana miƙewa sai suka ga yana cire rawaninsa zai shimfiɗa a ƙasa. Sai Nana Aisha ta ce masa, "Ya Rasulullah, wace ce wannan?"
Ce wannan ɗin?
Sai ya ce ƙawar Nana Khadija. Ta ce, "Waye ne Nana Khadija nan?"
Allahu akbar.
Bai amsa ba. Bayan bakuwa ta zo an gama entertaining ɗinta, a mata komai, ta tafi.
Allahu akbar.
Washe gari sai je ƙofar Nana Aisha yayi sallama, ta fito. Sai ya ce mata, "Jiya kin tambaye ni wace ce Nana Khadija." Sai fara faɗan qualities ɗinta. Wannan yana gaya mana cewa mace quality ne kike da shi a wurin mijinki.
Allahu akbar.
Ya fara cewa ke Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ya ce ita ce wacce ta karɓi musulunci a farko, macen farko ta karɓi musulunci a farko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce ita ce wacce ba ni da kuɗin da zan aure ta saboda ta fi ni arziki, amma ta aure ni. Ya ce ita ce uwar 'ya'yana, ita ce wanda Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya ce yana gaishe ta.
Allahu akbar.
Ita ce wacce ta fara sa na gane wane ne mala'ika.
Allahu
Ita ce wacce ba ta min gorin guziri, idan guziri na ya ƙare ina ibada a gogon Hira, zan dawo za ta ƙara mu.
Allahu akbar.
Ita ce wacce ta ƙarfafa ni a rayuwa.
Allahu akbar.
Ya dinga jera qualities ɗinta.
Allahu akbar.
Idan ya faɗa da safe sai ya koma, sai ya dawo da yamma ya sake sallama, ya sake jera mata.
Ya sake.
Sai da ya kwana 30 yana jera mata qualities ɗinta. Hajiya Bilkisu, wani quality kike da shi? Wani kike da shi?
Kai, hasbunallah.
Wani qualities muka yi fighting for a rayuwa? Wani muka yi fighting for a rayuwa?
Allahu
We did not fight for it. Sai ki zo ki zauna, mijinki yana Allah Allah, ran da aka ce kin mutu sai ki ga sai dai idan mutane ne sai ki ga yana ka Allah ji amin amin, yana Allah, yana Allah ya rabu da ke. Murna fa ya shiga ɗaki ce, "Allah na gode maka har ban da bala'i, ka ban da bala'i."
Allahu akbar.
Allah ya rabu da ke, ya rabu da ya yadda menene ƙwallon mangwaro da kuda, Problem ne.
Wayyo Allah. Eh, ya huta, ya huta. Maybe dama saboda 'ya'ya ne yake ta haƙuri bai sake ki ba.
Yake ta haƙuri da ke.
Da Allah ya kawo rabuwan kuma shi ke na salamun ƙaunin.
So ya kamata mu nusar da yaran mu, mu ganar da su wayannan abubuwa. Dole mu ganar da su za su tafi aure. A gwaya mace qualities ɗinta is very important.
Allahu
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwa. Ba kawai ki zo kawai ballagaza kawai kina waye ba, kina waye. Akwai matsala.
Allahu akbar.
Gaskiyan al'amari akwai matsala. Wannan kenan. Sannan kuma abin da ya biyo ba shine ki kiyaye idansa. Kin gane? Kar ki bari yana ganin mummunan abubuwa. Kin gane idansa menene? Zaki ga wata mata za ta ga in kirjinta ba shi da kyan gani. Bra ɗin nan da kike gani, brassiere ɗin nan ko akwai mai kyau da ya yi jikinki. Shi karan kanshi kawai idan ya gan shi kawai zaki ga hankalinsa kawai ya kwanta. Ko da nonon sun zube, zai samu nutsuwa. Hajiya Bilki, zai samu nutsuwa. Amma kin zo da barkatai, rigan baccin ma baki san wanda yake miki kyau ba.
Wanda ya kamata ya sa.
Baki san wanda yake miki kyau ba. Kin zo kin tsaya nan tsimma a can, kwano a can, can chin stick a can, can waye a can, an duso ɗaki wari tun yana da wuya. Kitsanki idan kika buɗe kanki, kare ba zai zo kusa da ke ba balle mijinki. Haƙora in kika yi dariya kamar wata gwaggon biri, kina nan wata barkate. Kin gane? Kusa da ke in ya zo kunnen ki wari, duk ko inan ki wari.
Sosai.
Fi sabilillahi, Hajiya Bilki.
Ta ina wani wannan?
Kuma idan ya koma waje ya fara zaman waje sai hankalinki ya tashi. Dole mu gaya wa yaran mu huɗu ba. Kuma wallahi ba za ki taɓa zama wannan matar da ake so ba a rayuwarki sai kin zamo menene, mai juriya da haƙuri, sai kin zamo kin hana kanki wasu abubuwa da dama kafin ki samu wayannan qualities ɗin da ake magana.
Ake Bukata.
Wannan kenan. Ya kamata mata mu gane wannan aikin ja ne. Eh, wannan shine.
Ta.
Laifin daɗi ƙarewa. Alhamdulillahi, da muna godiya ga Ubangiji da ya bamu ikon kawowa ƙarshe wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Idan mai kowa mai komai ya bamu iko, wani sati muna nan tafe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ita malamanmu, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna mata godiya, godiya mai ɗimbin yawa. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, na mana fatan.